Mahaukaci ba, ba tuburan ba, wato wanda hauka ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, ko kuma wawa wanda yake mai wauta, wanda ya kama da mahaukaci a wautarsa, to shi ake nufi. An gane? Wal maldugu, da kuma wanda aka kunama ta harbe shi ko maciji ya sare shi. To waɗannan su ne ake magana kan addu'ar da za a yi musu Allah ya ba su lafiya. Shi ne za a karanta Fatiha ko kuma a samu kuna abin nan zuma a sa ta harbe shi a ka. Idan ya zama da cewa mutum na ciwon hauka, kuma ciwon haukan nan ba na ƙwaya ba ne, ba kamso ya sha ko ƙwaya ya sha ko wani abin ma ya sha ya bugu ba ya haukace, in dai haukan na Allah da annabi, to in aka samu kunama abin nan zuma ta harbe shi aka, misali kowane lokaci kamar da azahar a sa ta ta harbe shi, da la'asar ta harbe shi misali su biyu, ko kuma da safe da yamma tana harbinsa aka, to insha Allah zai warke. To ruwaina ice maruwaito fi sai hayil Bukhari, a littafin Bukhari da Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala in dalaka nafarun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane daga cikin sahabban Annabi tafiya ta kama su, fi safaratin safaruha, wata tafiya da suka yi, hatta nazalu ala hayyin, har suka sauka a wajen wasu jama'a min ahya'il arab, daga cikin kabilar Larabawa. Fastadafuhum, suka ce suna son su ba su masauki. Fa abau an yudayyifuhum, sai suka ce ba za su ba su masauki ba. Daga suka koma gefen gari suka zauna. Falu daga sayyidu zalikal hayy, sai kunama ta harbi shugaban wannan jama'a. Fasa aulahu bi kulli shay'in, duk dabarar da za su yi duk suka yi, la yanfa'uhu shay'un, amma bai samu amfanin komai ba, bai warke ba. Faqala ba'dhum, sai wanda daga cikin su ya ce, law atitum ha'ula'ir rahada, da za ku je wajen jama'an can da suka zo garin nan namu, allazina nazalu, waɗanda suka sauka a wurinmu, mu je wajen su, la'allahum an yakuna indahum ba'du shay'in, ko an samu wani magani a wurinsu. Fa'atahum, sai suka zo suka same su. Kun san a al'adarmu ta ɗan adam, kowace ƙabila gani a duniya suna da magani, kuma suna da yadda suke maganinsu, kuma yadda suke maganin nan ya dogara ne da imaninsu da yardarsu wajen harkar magani. Da haka wannan yarda da suke ta wannan maganin da ita suke magani, ko da kai a wurinka baka yarda ba, to su sun yarda da kayansu kuma yana yi. An fahimta? Kowace kabila tana da yadda take maganinta, kuma yadda take maganin nan tunda ta yarda da shi za ta warke, kuma Allah zai sa waraka a wannan yardar da ta yi. To da haka ɗabi'a ce da adam ya san haka, shi yasa suka ce bari mu tambayi mutanen nan. To shikenan, fa'atauhum, sai suka zo suka samu waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu, suka ce, ya ayyuhar rahadu, waɗannan jama'a, don Allah muna son tambaya a wurinku. Inna sayyidina ludiga, shugabanmu kunama ta harbe shi. Wasu aina lahu bi kulli shay'in, duk abin da za mu iya yi mun yi, la yanfa'uhu shay'un, amma a banza bai samu lafiya ba. Fa hal inda ahadin minkum min shay'in, shin a cikin ku akwai wanda yake da wani abu na magani da zai ba mu? Qala ba'dhum, sai shi Abu Sa'id al-Khudri ko wannan sa sai ya ce, inni wallahi la arqi, ni wallahi ina yin tawaida, ba sana'arsa bace, amma ya imani, ya ce ni ina yin tofi. An gane ko? Shine tofi ko tawaida da Hausa. Walakin sai dai wallahi laqad istadafnakum, amma wallahi mun ne muku ba mu masauki, falam tudayyifuna, kuka ce ba za ku ba mu masauki ba. Don haka fama ala biraqin lakum, ni ko ba zan muku tofi a banza ba, tunda ba ku ba mu ba, ba za mu ba ku ba, ba mu ci nanin ba, nanin ba za ta ci mu ba. Hatta ta ja'alu lana ju'ulan, sai dai mu yi jinga da ku. Ju'ili shine jinga, kamar kwantirage.
Da ake cewa kamar kwangila, da aka sai dai mu yi jinga da ku. Fasalahuhum, sai suka daidaita alaƙa ɗi'imil ganin za a ba su garke guda na awakai, ko guda 100, ko guda 200, ko guda 50. Suka daidaita akan haka. Fanɗalaka, da haka sai wannan sahabi ya tashi ya tafi inda mutumin da yake, ya tufulu alaihi, yana karantawa yana tofawa, yana karantawa yana tofawa, waya qara'u, yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, alfatiha, har ƙarshen fatiha ina karantawa. In ya karanta sai ya tofa. Karantawa nawa yayi? Uku yayi, bakwai yayi, Allahu a'lam. Sai mutumin nan faka annama na shiɗan min iqalin, yanda ka san an kwance raƙumi daga jikin da baibayi, shikenan sai ya samu lafiya. To shikenan da ya samu lafiya, fanɗalaka yamshi, sai tashi yana tafiya, wa ma bihi qalabatun, ko alamar raɗaɗin ciwo babu. Don haka fa'au fauhum ju'ulahum, suka ba su alkawarin da suka yi ne jinga, allazi salahuhum alaihi, wanda suka daidaita a kansa. Shikenan wa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su suka ce iqsumu, sai mu raba. Fa qala allazi raqa, sai shi wanda ya tofin aka warke sai ya ce to la taf'alu, ba zai yiwu mu raba waɗannan abin da muka samu ba, hatta na atiyan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai mun je wajen annabi. Kaga shi lokacin da yayi bai yi tunanin an halatta masa ko an haramta masa ba, shi dai yayi da imaninsa, kuma da abu ya zo hannu kuma sai yake tunanin halaccin ci ko rashin ci. An gane ko? Shi kenan sai mun je wajen annabi, fa na zukura lahu allazi kana, mu gaya masa halin da muke ciki. Fa nazara allazi ya amurna, in yaso mu saurara mu ga umarnin da zai ba mu. Faqadimu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu, suka bashi labarin abin da ya afku. Faqala, sai annabi ya ce da wannan sahabi, wa ma yudrika annaha ruqyatun, ya akai kasancewar Fatiha tana magani? Tunda shi bai koya musu ba, bai kuma gaya musu ba, ya akai kasan Fatiha tana magani? An gane? Yace kawai ni ji ne a raina, tunda Allah ya ce Fatiha, Fatiha ta kitabi, ya yabe ta, ya faɗi girmanta, kawai sai na ga cewa aka yi amfani da ta za ta yi. To abin karatun a nan da ake so ku gane, shin annabi ya ce kada wani ya sake irin wannan karambanin? Bai ce ba. Domin ɗan adam Allah ya gina shi akan yayi tunani in wani abu ya same shi, kuma tunanin nan da zai yi baka isa ka hana shi ba, kuma duk abin da yake tsammanin zai masa amfani zai yi tunani. Shin annabi ya ce kada ka sake ko kada wani ku ya sake irin wannan? To da wani dalili idan wani gardi ya zo ya dubi wata aya ya ce wannan aya yana ganin an rubuta za a sha ko an tofa za a sha, ka ce ya yi bid'a, kai kuma wannan annabi ne? Ah, ya hana shi, ya ce kada ya sake yi. Amma waɗancan mutane lokacin da su Abubakarata suka ga cewa annabi ya ruku'u a sallah, suka ga kafin su shigo masallaci su shiga sahu an ɗago daga ruku'u, suka taho a guje suka shigo masallaci, suka yi kabbara, suka yi ruku'u tun daga dokin ƙofa, suka taho a dudduke. Annabi da aka gama sallah ya ce su waye suka taho a dudduken? Suka ce ga mu, amma tsakanin da Allah muka yi. Ya ce Allah ya ƙara muku san addini, kada ku saki. Kaga can yayi hani, nan yayi. To kai kuma idan ka zo ka hana, wani karatu ne baka dama ka hana kai? Baka da hujja. Saboda shi magani da kuke kallo ba shi da wata ka'ida da ta wuce kada ya zama kafirci ko ya zama shirka kawai, amma kada kuma ya zama cewa zai cutar da wani, shikenan. Amma idan ka zo ka ce a wannan gardi ai wa ya gaya masa ya zo ya rubuta wa alaqaitu alayka muhabbatan minni, ka zo ka ce ya saba Allah, to shi wannan wa ya sa shi yayi? Annabi ma ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, ya aka san wannan ruqya ce tana magani?
Ya ce kawai haka ne fahimta, ba kuma hana shi ba, saboda wannan addinin ya yarda da hankali kuma ya yarda da amfani da shi, sai inda ya kauce wa ka'ida. Shi yasa malamai suke cewa takharijul manat tahqiqul manat. In zaka ajiye kowane hukunci, ka tsaya ka tabbatar da inda zai ka ajiye shi tukunna, ka tabbatar da inda ya dace. Shi yasa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan suke ijtihadi, kuma ba a hana su yin sa ba, don ko sun yi zamanin Annabi ya ƙyale su. Da haka in ba abu ya zama kafirci ba ko saban Allah, shi yasa malamai na hakika ba su haramta irin wannan ba, ko ka karanta kai tofi, ko ka yi addu'a, ko ka karanta Qur'ani kai kaza, malamai na hakika ba su hana ba. Waɗanda suka zo daga baya ne suke ganin kamar sun fahimci addini fiye da kowa suke hanawa. An tambayi Ibn Taymiyya, mutum ne ya karanta sura iza ja'a ko wata, ya ce yayi hadiyar ta ga Annabi. Yace ba komai, bai ce laifi ba ne. Amma yanzu kai idan ka zo kace za ka karanta Qur'ani ga babanka, sai kuma ne so mu ka maka sabanin waɗancan malamai da suka yi na Hanafiya. An fahimta? Saboda wannan addini yana tafiya ne da hankali da ilimi. Inda ilimi yake, hankali na nan. Inda hankali mai kyau yake, ilimi na nan. Amma ina da kaidi, shine linzamin su shari'a. Amma kaga wannan mutum ba a hana shi ba, ko ba a yi masa kashedi ba. Shi yasa wata mace da ta zo ga yana cikin Sahihu Muslim, ta ce, ya Rasulallah, mu kafin ka zo muna yin addu'a ga mara lafiya kuma yana warkewa, amma yanzu tun daga shi ka zo a ce wani abin da kyau, wani abin ba kyau, to ba mu sani ba ko ma ci gaba da wannan addu'a ko mu daina. Yace, ga ya min addu'ar da kuke yi. Ta ce, cewa muke ango na amarya, amarya ta ango, soyayya ce ta haɗa su tuf. Eh to Annabi ce ku ci gaba, ya hana su. Kamar Fulani da suke zuwa su kullansu, su yi tofi-tofinsu, inda ba saban Allah a ciki, shi kenan. Kamar Nufawa misali, kamar Hausawa, duk kowace kabila sai dai kawai abin da ka ce a kawo maka yadda ake tofin. In ka ji akwai kafirci, ka ce a dakata. In ba gane kan kalmomin ba, ka ce ku nemo wanda zan gane kalmominsu, shi kenan. An fahimta? To an gane? Da haka so ake ka dinga fahimtar wannan addini yana tafiya ne akan fahimta, baya rushe al'ada kai tsaye sai da dalili. To da haka Annabi ya ce, sun maƙala, sai Annabi ya ce, kada a sautu, kun yi daidai. Sai Annabi ya ce, iqsimu, ku raba, wadribu li ma'akum sahaman, ni ma ku sa ni cikin rabo. Ya halatta ya tabbata ko? Halatta ya tabbata tunda ya ce a raba da shi ko? To wanda hikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya dariya lokacin da ya ce, kai ya aka kasan tana magani? Yace aka kai na fahimci cewar dai kalmomi ne masu kyau kuma Fatiha wata aba ce. Na ga nai Annabi ya murmushi, alama yayi da kenan. Haka in zaka haramta abu, haramci da kuke kallo ba shi da sauƙi, gara halacci. Saboda sahabbai suna jin tsoron kalmar haram, saboda haramci abu ne mai wahalar gaske. An gane? To shi yasa za ku ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda suka ga kafa, misali Umar bin Khattab da ya zo ya ce a daina yanke hannu ga waɗanda suka samu kansu a hali na kunci na lokacin da aka yunwa, ai kaga ba Annabi ne ya sa shi ba, amma fahimta ce sahabbai suka yarda zuwa wani lokaci. Abu Mihjan ya sha giya ya bugu a filin yaƙi a Qadisiyya. Sa'ad bin Abi Waqqas ya sa aka ɗaure shi a cikin gidansa, aka tafi yaƙi. Ikilama ta Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, dan Allah ki kwance ni in je in yaƙin nan, bai kamata ana yaƙin nan a zaune ba. Ta ce, a'a, ni ba zan saba wa Sa'ad ba. Yace, wallahi in dai ba a kashe ni ba zan dawo, in kuma an kashe ni shikenan. Ta kwance shi, ya naɗe irin na buzaye, ya je shiga cikin yaƙi, aka yi ta yaƙi.
Aka ta gamza yaƙi. Bayan an gama yaƙi an dawo, sai ake cewa kai, kaga wani mutum da yake sara kamar irin yadda Abu Mihjan yake sara, kaga yadda yake yaƙi kamar Abu Mihjan, shi kuma Abu Mihjan ga can a kulle. Suna mamaki ko wani mala'ika ne ya zo ne da sifa irin tasa. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ku bari ni zan binciko. Ya zo ya samu matarsa, ita tsakaninki da Allah kin kwance Abu Mihjan? Ta ce shi zaka tambaya, nan kwance shi. Ya ce kai tsakaninka da Allah matan ta kwance ka? Ya ce ba sai ka tambaye ka ba, ai matarka ce. Ba shi da wannan. Ya ce kuna ƙauna Allah ku bi ne ku gaya min gaskiya, ba shi kenan ba su bi. Ta ce cewa idan Allah in kwance shi zai je in yaƙi, in ba a kashe shi ba zai dawo, in an kashe shi kuma daman shahada yake so. Ya fito ya zamu sahabbai, ya ce to Abu Mihjan shi ne ije yaƙin nan, shi ya shiga isalan nan, kunji kunji kunji. Don haka giyar da ya sha mun fase masa haddi a zauna lafiya. Sai ka zo kuma ka zo ka ce ya rushe shari'ar musulunci don kana sarkin musulmi? Eh? Hato. Ba za ka zo ka ce da shi haka ba. Sun fahimci meye ma'auni. Ice ni ma daga yau na daina shan giya har abada. Shi kenan. Da haka wannan addinin yana tafiya ne akan tsari, ba a tafi barkatai yake tafiya babu lissafi ba. Yace haza lafzu riwayatul Bukhari wa hiya atammu riwayatu. Wannan ruwaya ita ce mafi cikar ruwaya a cikin ruwan da aka ruwaito. Wa fi riwayatin, domin a wata ruwaya cewa akai faja'ala yaqra'u ummal kitab, sai ya zama yana karanta masa Fatiha, wa yajma'u buzaqahu, in ya karanta Fatiha sai ya tara yawunsa sai ya tofa masa, wa ya tulu sai ya tofa masa. Fabara ar-rajulu, sai mutumin ya warke. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, fa amar lahu bi salasina shatin, sai a wata ruwaya aka ce awakai tumakai 30 ya bashi. Qultu, nace qauluhu, faɗarsa a hadisin nan da ya ce wa ma bihi qalabatun, wa ma bihi qalabatin ko qalabatun duk shine, wa hiya bi fatihil qafi, shine kai fata ka ce qa, wa lamun ka ce la, wa ba'un ka ce ba, almuwahada wanda ake ɗigo a ƙasa, ai waje'un ya tashi fes kamar ba rashin lafiya tare da shi. Warwina murwaito fi kitabi Ibn Sunni an Abdurrahman ibn Abi Layla an rajulin an abihi radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi fa qala, ya ce inna akhi waji'un, dan uwana ba shi da lafiya. Fa qala, sai annabi ya ce wa ma waje'u akhika, me rashin lafiya dan uwanka? Qala bihi lamam, ina fama da lamam, ko kunama ta harbe shi ko kuma zazzaɓi. Qala ya ce fa ba asbihi ilayya, ai komin da shi. Fa ja'a, sai aka zo da mutumin, fajalasa bayna yadayhi, ya zauna a gaban annabi, faqara alaihi annabi sallallahu alaihi wa sallam fatihatul kitab. Kaga wannan fa bayan waccan fatihar da aka yi ne annabi shi ma ya ɗauka yi. Ko bai ce ah dan me zan ɗauki karatun almajiri na ba, ko wani ɗauki karatun wani sahabi. Kaga ijtihadin wancan kuma annabi shi ma ya aiki da shi, ya yarda da shi. Kada ka zo ka ce ai annabi ya tabbatar da shi, kai kowa tabbatar naka, kai kuma ya gaya maka ya ce kada wani ya gobe. Ai sahabbansa sun yi tin abubuwa daban-daban daban da bai sa su ba, amma kuma bai ce kada wani sake yi ba. Wancan da ya zo yana sauri ya zo ya samu sallah, ya samu annabi a ruku'u, da aka ɗago daga ruku'u ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi, annabi ne ya koya masa. Murna yayi cewa ya samu annabi a ruku'u. Da annabi ya gama sallah ya ce wane ne ya magana? Ya yi shiru. Ya ce waye magana? Ya ce ni ne, amma alherin da nufa. Ya ce na ga mala'iku 30 suna saurin su rubuta. Kaga ba gaya masa aka ba, shi ya ji tahadinsa. Wani kuma ya zo ya faɗi fiye da haka ma, kuma wace su kai jama'a ya isa haka. To kai baka zo ka hana mutane amfani da basirarsu ba. Da yawa masu son addini suna kishin annabi ne, kishin addini, Sai kuma su zo su sa dokar da babu ita. An fahimta? Ita ko doka in ta yawa ba ta da amfani a ƙasa, ko ba haka ba ne? In doka ta yawa laifi ne, saboda baya ba doka in ta yawa ba ta sa laifi ya dinu, sai ka ɓata ƙasar. Ba a son doka ta yawa, a ta kafa doka bini bini ka ce a yi doka, ba haka ba ne. Kamar mu da ake ta yin dokoki, in ka koma daga lokacin Turawa zuwa tafiyarsu, muna da dokar duk da muke buƙata. Kuma waɗanda aka yi daga 1960 zuwa 1980 sun isa, sai dai ka dinga review kawai. Amma kafa da kake ta yi kake ta yi ba za su taimake ka ba, domin akwai dokokin da ƙwaya uku, huɗu, biyar da ka tsaye da su, duk raguwar komai tafi daidai, ba su ka sha wahala ba. Ko ba haka ba ne? To ga dai ga masu sanin shari'a a zaune. Na? Shi kenan, shi ne daidai. To Annabi ya karanta masa Fatiha wa arba'u ayatin, da kuma waɗansu ayoyi guda huɗu, min awwali suratul Baqara, daga farkon suratul Baqara, wa ayatayn min wasatiha, da kuma waɗansu ayoyi guda biyu a tsakiyar Baqara, su ne wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin kaza. Ba ta ƙarshen fa Ali Imran ba. Yawwa, yawwa, ta ƙarshen Ali Imran daban take. Hatta faraga min al-ayati, ha Annabi ya gama karanta waɗannan ayoyi, wa ayatul kursi, da kuma ayatul kursi, wa salasu ayatin, da kuma waɗansu ayoyi guda uku na akhiru suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara, wa ayatun min awwali suratul Ali Imran, da kuma wata aya guda ɗaya a farkon suratul Ali Imran, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ila akhir al-aya, zuwa ƙarshen aya. Wa ayatun, da wata aya ko min suratul A'raf, a suratul A'raf, inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, kaza kaza. Wa ayatun min suratul Mu'minin, da kuma aya a cikin suratul Mu'minuna cewa fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan. Wa ayatun min suratul Jinni, da kuma wata aya a cikin suratul Qul ya uluhiya, suratul Jinni, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa asharu ayatin, da kuma waɗansu ayoyi guda 10 min suratul Safati, daga cikin suratul Safati, min awwaliha, amma daga farkon Safati din. Wasalasan, da kuma waɗansu ayoyi guda uku min akhir suratul Hashri, a ƙarshen suratul Hashri, shine wa qul huwallahu ahad, da kuma qul huwallahu ahad, wal mu'awwazatayn, da Falaki da Nasi. To waɗannan su ya haɗa ya karanta wannan mutumi mara lafiya. An gane ko? Qultu, na ce, qala ahlul luga, masana harshen Larabci suka ce, allamam can da Allah ya ce illal lamam, wannan daban take da wannan. Allamam ɗarafin minal junun, wato hauka da yake zuwa ya tafi, mental disorder, hauka da yake zuwa yanzu sai haukace, ƙila nan da awa ɗaya biyu shikenan sai kuma ya warke. Shine toci da yake cikin kwakwalwar kansa, in aka samu toci da yadda wuta take tartsatsi, shi ma da ya buga kansa sai yi. Ko mai farfadiya, duk suna cikin waɗanda za a yi waɗannan addu'o'in da aka faɗa. Mai farfadiya, domin shi ma farfadiya ƙwaƙwalwa ce take toci, positive da negative na waya ne suke buguwa a kwakwalwarsa, sai ya faɗi. Da ya samu ɓacin rai, ko da ya tuna wani abu, ko da ya ga wani abu, ko da ya ji wani abu, sai ya faɗi. To mai farfadiya ya faɗi, duk waɗannan ayoyin za a karanta masa, ko wasu daga cikinsu sun isa lokacin da ya farfadiyar. In kuma lafiyarsa lau amma yana farfadiya, duk lokacin sallah a zahar sai a yi masa, ko kuma duk lokacin da ya kwanta yana bacci sai a yi masa. An fahimta? To ko kuma a rubuta masa ya dinga sha. An gane? To warwaina, mun ruwaito fi Sunan Abi Dauda, a cikin Sunan Abi Dauda, bi isnadin sahihin, an Kharija bin Salt an ammihi radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na zo jan Annabi, fa aslamtu, na musulunta, summa raja'atu, sai na koma garinmu, famaratu ala qaumin, sai na wuce waɗansu mutane a hanyata, indahum rajulun, a wajen waɗannan mutane akwai wani mutum majanunin, mahaukaci, Muwassaqun bil hadidi, an sa masa sasari na ƙarfe ko mari. Faƙala ahalahu, sai ‘yan uwan wannan mutumi suka ce, inna huddisna anna sahibaka haza, kai wannan mutumi musulmi ne, muna da labarin mutuminka, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna huddisna, an ba mu labari, anna sahibaka, mutuminka, haza, wannan mutumin naka, qad ja'a bi khairin, ya zo da alheri da yawa. Fa hal indaka shay'un tadawihi, shin cikin abin da annabin nan ya koyar da kai ko na alherin da ya zo da shi, shin kana da wani abu na magani? Annabi bai koya masa ba, kuma ba shi da labarin waccan fatihar da aka yi, shi ma nasa tunanin ne ya zo da shi. Shi kenan suka ce, to ko kana da wani abu? Ba koya masa aka yi ba shi ma, ba kuma wancan labarin ya sani ba, a'a, dacewa ce kawai, coincidence ne, dacewa ce. Fara kaituhu bi fatihatil kitab, kawai sai dai masa tofi da fatiha, fa bara'a, sai warke. Fa danu mi'ata shatin, aka ban awakai 100. Fa ataitu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na dawo, na fasa tafiya gida, na yo kwana, na dawo wajen Annabi. Fa aka bartu, na ce kaji kaji abin da ya afku. Inda yana da ilimi akan wancan, ai ba buƙata ya dawo, shikenan sai ya zarce wasa, ba shi da ilimi akan sa. Na dawo, fa aka bartu, na ba Annabi labari. Fa kala, sai ce, hal illa haza, abin da kai kenan, fatiha kawai ka karanta masa shikenan ka tofa masa. An gane? Wa fi ruwata qawatar waya, hal qulta ghayra haza, shin ka karanta masa wani abu banda fatihan nan? Qultu la, nace a ni kawai fatiha na karanta. Qala, Annabi ce, khudha, riƙe kayanka da suka baka. Fala amri, na rantse da Allah ko na rantse da rayuwata, amma ma'anarsa na rantse da Allah. Allah ne kawai ya ce la amurka, Allah ne ya rantse da rayuwar Annabi ce la amurka innahum lafi sakhratihim ya'mahun. Amma kai ba za ka zo ka ce haka ba, sai dai ba faɗi ne kai na rantse da rawanin sarkin garinmu ko na rantse da sarkin garinmu, wannan babu laifi. Ah, da ka buɗe baki, to shi ba shine mai girma idansa ba, ko ba faɗi yana da wanda yake da daraja sama da sarkinsa? Babu. Kamar kai ne kai ma da wani da kake ganin girma, yawwa. To sai Annabi ya ce, na rantse da Allah, laman akala bi ruqyatin batilin, in wani ya je yayi tofi na ƙarya ya samu amfani ya kashe kuɗi, to kai ka karanta mai kyan kai ba sani ya ba, kuma ya tabbatar masa. Kuna fahimta abin da yake so ya gaya mana? Annabi ya ce, fala amri, na rantse da Allah, laman akala bi ruqyatin batilin, in har wani ya je yayi tofi na ƙarya na shirme wanda ba akan daidai ba, yayi tofi ya samu wani abu an biya shi, kada akalta bi ruqyati haqqin, kai kayi tofi na daidai ka samu na haƙƙi, ka je ka ci kuɗinka. An gane? To da haka ba za ka zo ka hana wani mutum ya amfani da abin da Allah ya masa ilhami na ya fahimci karanta aya kaza ko ya tofi kaza ba, ba za ka hana shi ba. Warwina, mun ruwaito fi kitabi Ibn Sunni bi lafzin akhara, mun ruwaito daga altafin Ibn Sunni da wani lafazin, wa hiya riwayatun ukhra, wata ruwaya ce daban li Abi da wanda Abu da ya ruwaito. Qala fiya, a cikin ruwa yake cewa an Kharija, an ruwaito daga Kharija bin Haiwa, an ammihi, daga baffansa, radiyallahu anhum, qala aqbalna min inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ataina ala hayyin min al-arab, sai muka zo wata unguwa ko wata kabila ta Larabawa. Faƙalu, sai suke cewa da mu, indakum dawa'un, shin kuna da magani? Fa inna indana ma'atuhan, domin akwai wani mahaukaci a wurinmu, fil quyudi, mun daure shi. Faja'u bil ma'atuhi, sai suka zo da mahaukacin a daure, fil quyudi, a daure. Fa qara'atu alayhi fatihatul kitab, sai na karanta masa fatiha, salasata ayyamin, kwana 3, gudwatan wa ashiyatan, da safe in je in karanta, da yamma in je in karanta, kullum ina zuwa ina karantawa kwana 3, da safe da yamma. In na karanta, Ajma'u buzaki ko bazaki, ajma'u buzaki, sai in tara yawuna, summa atfulu, sai in tofa masa. Ba kwambal yawu yake nufi ba, tofin dai da muka gada, tuf, ko ka hura iska, ko kuma da yawu, shikenan. To faka annama na shida min iqalin, yanda ka san an kwance shi daga dabaibai. Malalin kuma shi radiyallahu anhu, Allah ji kansa, shi ma idan aka kawo masa wani galma galma ita yake tofa masa, kuma sai ga ya warke. Fa duni ju'lan, sai suka bani jingata ladana. Fa qultu la, nace a ba zan karɓa ba. Fa qalu, sai suka ce to sal nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, je ka tambayi annabi. Kaga shi ba bai da masaniya kenan. In kuma ne ce a ai abin da yasa so suke annabi tabbata musu, wa ya gaya mu? Duk wannan abubuwan suka abkun da suke tabbata musu, ada ya musu kashedi ko ya gaya musu tsari, ba haka ba ne. Fasa altuhu, sai na zo tambayi annabi, fa qala, sai ya ce kul, ci, fala amri, na rantsi da Allah, man akala bi ruqyati batilin, in wani ya ci ta hanyar barna, yayi tofi na ƙarya ya ci amfani, laqad akalta bi ruqyati haqqin, to ai ka ci ta hanyar gaskiya, domin wancan labarin ne aka kawo maka shi ta wata ruwaya. Qultu, nace hazal amru, wannan baffa na kharija da ya ce daga wajen baffansa ya ji, baffan nan nasa ismuhu, sunansa Ilaqatu bin Suhara. Wakila, wasu ko suka ce ismuhu, sunansa Abdullahi. Warwina fi kitabi Ibn Sunni, mun ruwaito altafin Ibn Sunni, ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qara'a fi uzni mubtala. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa Ibn Mas'ud, wani mai hauka hauka ya karanta, Ibn Mas'ud ya karanta a kunnen mahaukacin nan, fa a faka, sai ya warke. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da Ibn Mas'ud, ma qara'ata fi uzunaihi, me ka karanta masa a kunne? Kala, ya ce qara'atu, abin da na karanta masa, afa hasibtum amma annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna turja'un, kaza kaza, zuwa ƙarshen aya suratul Mu'minun. Hatta faraga min akhir sura, sai ne je ƙarshen sura Rabbul Ashir Karim. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce law anna rajulan muqinan, inda za a samu wani mutum mai imani na gaske, ka gani ya baka ƙofa gaba ɗaya, inda za a samu mutum mai imani na gaske, qara'a biha, ya karanta wannan ayar da ka karanta, ala jabalin, akan dutse, da zala, zai kauce. Shi yasa Ibn Qayyim yake faɗa a littafinsa cewa abin da ake nema a magani abu uku ne, kuma ko a likitanci ma abu biyu ne. Na farko, a samu wuƙa mai kaifi. Na biyu, abin da za a yanka zai yanku. Na uku, wanda zai yankan ina da ƙarfin da zai iya yankan. Shi kenan. Kai da za ka yi tofin tsakaninka da Allah har zuciyarka, kalmar da za ka faɗa sahihiya ce, shi kuma wanda za a yi wa tofin ya dace da karɓa abin da za a yi masa. Shi kenan. In ɗayan ukun nan ya rasa, dabba ba za ta yanku ba. Ga kai wuƙa mai kaifi, ga dabba za ta yanku, ga mai yanka ba shi da ƙarfi, ba za ta yanku ba. Ga mai yanka yana da ƙarfi, ga wuƙa ba kaifi, ga dabba za ta yanku, sai a ta dadarzawa. Ga mai yanka yana da ƙarfi, ga wuƙa mai kaifi, amma shi abin da za a yanka ba zai yanku ba. Haka shi kenan. Da haka waɗannan ukun ake nema. Haka ma a asibiti, maganin ya dace da ciwon, sannan shi kuma likitan ya zama ya san ciwon kuma ya san magani. Shi yasa a asibitoci idan za a baka magani sai an duba jininka da maganin da ya dace da shi sai a rubuta ma. Ko ba haka? An fahimci wannan? To da haka annabi kaga ya ba da ƙofa cewar imaninka ake nema a zuciyarka.
Idan imaninka yana da ƙarfi, kuma kai amfani da kalmar da Allah ya yarda da ita, kuma shi wanda zaka ba zuciyarsa ta yarda da kai, an ba da kai ba, me za ta yi? Ai ba zai yi ba. Kowane magani ne likita zai bayar ya amfani ba in mara lafiyan bai yarda da maganin ba. Akwai wanda zai yiwu, amma akwai wanda ba zai yiwu ba. In misali irin masu ƙin baccin nan, kuma zuciyarsu aka zo aka ba su wani magani ko Lexotan ko mawa aka ba su na su je su sha don su yi bacci. In ƙarfin baccin ya fi ƙarfin wannan, sai ya sha ya overdose kuma idansa biyu. Ko ba a samu? To, saboda me? Jikinsa bai yarda da maganin ba. Wani kuma ya sha ƙwaya ɗaya ya ishe shi, wani kuma sai ya sha 10 ma bai komai ba. Da haka sai an samu da masanin maganin, da shi maganin, da wanda za a yi maganin. To, babu ma yu'awwazu bihi asbiyanu. Babu ma yu'awwazu bihi asbiyanu. Babun abin da za a nema wa yara tsari da shi, wa gairihim da wasunsu, ko wa gairuhum da wasunsu. Cewa yara ƙanana ba su da wayo, don haka abin da ake nema iyayensu su ne za su dinga yi musu. Shi yasa Annabi ya koya mana, muka gada da magariba ta kusa sai a ce da yara a kai su gida ƙanana. In a gida suke a ce a goya su. Saboda me? Saboda aljanu da suke yawo dab da magariba. Haka in rana ta take a ce da yara ku koma ciki ku zauna. Saboda me? Saboda aljanu da suke yawo. To duk wannan al'ada ce da muka koya kuma daga wajen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yaro ƙarami aljani baya rabuwa da shi. Shine za ku ga iyayenmu da kakanninmu akan yi wa yara layu in suna ƙanana, saboda su aljanin nan. Yaro ɗan ƙarami in ya kwanta bacci wanda bai shekara ba, a ɗauko ɗan buda a ajiye a gefensa. In uwarsa za ta shiga ban ɗaki ko za ta je ta yi harkar girki, a ɗauko ƙaton ɗan buda a ajiye cewa zai maganin aljani. An fahimta? To duk wannan ijtihadin wannan tunanin ne kowa yake ƙoƙarin ya hararo, ko a samu fatar kura a zo a yi masa wata laya a ɗaura masa saboda a kori aljani. To an san akwai na saɓan Allah, akwai na bin Allah. To.
An ce laya bid'a ce idan mutum ya sa laya wanda bai yarda da Allah ba, to kuma ya kenan?
Laya wanda take ta kafirci ake nufi. Yawwa. Ruwina, mun ruwaito fi Sahih Bukhari rahimahullahu, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yu'awwizu al-Hasan wal Husain, Annabi yana nema wa Hasan da Husaini kariya, sai ya ce u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma, ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaiɗanin wa hamma, daga dukkan shaiɗan namiji da mace, wa min kulli ainin lamma, daga kambun baka. Waya ƙuli na cewa inna abakuma, babanku Annabi Ibrahim, kana yu'awwizu biha, yana yin addu'an nan ta kariya ga 'ya'yansa Isma'ila wa Ishaq sallallahu alaihim ajma'ina wa sallam. An gani? Qultu, nace, iji Imamun Nawawi, qala ulama'u, malamai suka ce, alhamma bi tashdidil mim, kai shadda akan mimin hamma, wa hiya kullu zati sammin, zatu sammin ko summin, shine duk wani abu da yake da dafi ya katulu kuma da zai iya yin kisa, kal hayyati, kamar macijiya, wa gairiha, da waninsa. Wal jam'u, jam'i na hama, plural na hama, alhawamu. Ƙalu, suka ce, wa qad yaqa'ul hawamu ala ma yadubbu min alhayawan, akan yi amfani da kalmar hama ko hawamu akan duk wata dabba da take tafiya akan doron ƙasa, wa in lam yaqtul, ko da baya kisa, kal hasharati, kamar kyankyaso, kamar kiyashi, kamar tururuwa. Wa minhu hadisu Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu. Daga cikin irin waɗannan misalai akwai hadisin Ka'ab bin Ujra. Wannan Ka'ab bin Ujra talaka ne, Talaka ne tilis. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin mutane yana magana, sai ya fahimci Annabi na jin yunwa, saboda ya ga yadda yake magana da ƙyar, kuma ya ga yadda cikinsa yake ɗakalewa, kuma ya ga yadda jijiyar wayar take ɗagawa, alamar yana jin yunwa. Amma kuma shi ba shi da abinci, ba shi kuma da kuɗi. Don haka sai tashi can, sai gashi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabino cikin tafin hannunsa biyu. Yace gashi ya Rasulullahi ka ci. Yace me kenan? Yace na fahimci kana jin yunwa, ni kuma ba ni da abin da zan baka, shi ne na tafi yawon aikin da zan yi in samo kuɗi in siyo maka abinci, ban samu ba. Sai na je na samu gona wani Bayahude, na ce ya yarda in masa bare in masa ban ruwa? Ya ce ya yarda, amma sai dai duk guga ɗaya dabino ɗaya zai ban. Na ce na yarda. Shi na dinga ɗebo masa ruwa ana ƙirga dabino, na samo dabinon cikin tafin hannuna, ina tsammanin zai ishe ka, to shi ne yanzu na kawo maka. Annabi ce me yasa ka haka? Ina son ka, na kana shan wahala, to yanzu ka zo ka ce wannan mutumin banza ne, in dai ba kai ne mutumin banzan ba. Saboda Allah ka zo ka ce da sahabin Annabi yanzu wannan lokacin da ba a haifi uwar babanka ba, shi ya zo ya yi waɗannan abubuwa, ko kai kuma ka zo an haife ka ƙarshen duniya ka zo ka ce wai za ka zagi wannan sahabin Annabi, wai ka ce wai kafiri ne kaza kaza, ka zagi sahabin Annabi. To yanzu wannan me yasa yi wannan? Ba so ba ne? Kuma ka zo ka ce baya son Annabi, ko ka ce ya kafirta, ko ka ce za ka zage shi, ka ce wai makareta ne. To wannan ko babanka iya wannan, ai a mutunta shi ko? To haka suke son Annabi fiye da ransu. Sun gona abu ya dame shi sai su ɗauka a ransu. To shi ne wannan, shi talaka ne. To sai Annabi ya ce da shi na gode, iya be shi. To sai ga yadda Annabi yake murna da farin ciki da jin daɗin yadda ya masa wannan kyautatawa, sai yake tsammanin Annabi yana son sa fiye da kowa. Yace wa ya Rasulullah, ba ka fi so ne a mutane? Yace Abubakar. Da farko ya ce Aisha. Yace a maza nake nufi. Yace Abubakar. Yace bayan Abubakar fa? Yace Abu Ubaida. Yace bayan Abu Ubaida fa? Yace Usman. Bayan sa fa? Yace ga ayin ta lissafi tukunna, so yake ji inda za a saka shi tukunna shi kansa. An fahimta? Ina neman inda zai samu shiga tukunna. Yace suwa? Yace da kuma suwa da suwa da suwa ne, da kai da waye da waye da waye. To an fahimta? To idan ya zama wannan ya zo ya gama ƙoƙarinsa, ai dole a yaba masa. Amma yanzu mutumin da ya kawo tafin hannu dole a yaba masa. Shin zai kai kamar wanda ya zo ya ce ga kuɗi na a ɗaki na, ran da duk kake da buƙata ka ɗebi kayan kankana su, wanne fi? To haka Abubakar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san inda Abubakar yake ajiye kuɗinsa a cikin akwatin ɗakinsa. Idan Annabi na buƙatar kuɗi a Maka da Madina, kawai gidan Abubakar zai je ya shiga ɗakin ya ɗaga akwati ɗaya ba abin da yake so ya fito ya tafi sa. Kuma ka zo ka ce wannan maƙiyin Annabi ne saboda tsabar rashin kunya. Ko ka zo ka ce wai Annabi ya tafi da shi isar abu ne hijira don kada ya bashi masa sharri, shi sa ya tafi tare da shi. Haba, wannan ƙarya ce ai. To shine aka waye gari shi Ka'ab bin Ujra aka tafi aikin haji. To tunda talaka ne ba wanka, talaka ne ba wanke kai, talaka ne ba shi da sabulu, kwarkwata ta yi masa yawa aka har zubowa take a fuskarsa, kuma gashi ana aikin haji ba damar ya yi aski. To shi ne rashin lafiya ta kama shi, ranga-ranga aka ɗauko shi aka kawo shi wajen Annabi. Annabi ya ce ai ban san rashin lafiyar taka ta kai haka ba. To shi ne Annabi ya ce ayu uzika hawamu ra'asika, ayu uzika hawamu ra'asika, shin waɗannan kwarkwatan nan da take kanka tana damunka? Yace ya Rasulullahi tana damuna. Annabi ce to ka je kai aski. Yace ai na yi harama. Yace je kai aski kayan ka rago. Yace ai na ga kuɗin rago, ai gara in bar kai na haka in sha wannan wahalar dan ban da kuɗin nan sai rago. Annabi ce je ka aske kai azumi. Shikenan, ako azumi ko wani talaka zai iya yin sa.
Dama hanyarsa ce tunda ba abinci, ko ya rage kansa wahala. To ai alƙummalu ina nufin kwarkwata, kaga shi ta ma an sa ta a cikin hawamu, shine makasudin kawo hadisin. Wa ammal ainul lamma, amma da ya ce ainul lamma bi tashdidil mimi, shine ayi shadda akan mimin. Wa hiya allati tusibu, shine kambun baka, shine wa hiya allati tusibu ma nazarta ilaihi bisu'in, shine idan ka kalli mutum da mummunan kallo ya cutu. Shi kambun baka martaba ce ga wanda Allah ya ba, kamar maita martaba ce ga wanda Allah ya yi shi maye, daraja ce babba Allah ya zaɓe shi da ita. Sai dai mu da bamu zama mayu ba, mu ma ba hasara muka yi ba. An fahimta? Kowa da yadda Allah ya zaɓe shi. Shi maye daraja ce babba Allah ya masa. Sannan shi kuma mai kambun baka, shi ma tasa daraja ce Allah ya masa da kuma jarrabawa. To bambancin da maye da kambun baka kusan layinsu ɗaya, saboda dukkansu kowannensu so da ƙi yana da tasiri a aikinsa. Shine idan ya ga wani abu da yake so kuma ya ga ba zai same shi ba, ko kuma ya ji haushin bayi da shi, to wannan dafin da yake idansa, to shine zai je kuma ya taɓa wannan abu. An fahimta? Shi kenan sai ya cutu. Ko kuma a bakinsa in yi wata magana mara kyau a kansa sai ya cutu. To wannan dafin haka Allah ya zaɓe shi da shi. Amma sarkin mayu mai sai da ƙanƙaran mayu, wannan kasuwancinsa yake kawai. Yawwa, ai akwai lokacin da sarkin mayu kan yawonsa akan farin dokinsa yana cewa ina mayu. To akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. Wata rana wani na tafiya akan doki, wata mace tana sussuka, ashe mai ya ce, izo na ya ce ya ci ɗari ba ɗaya, kun saka suke cewa. Ta kalle shi sai ya faɗo ya suma, kaga shi kenan ƙarya ta ƙare. An fahimta? To wannan kambun baka yana iya zama a ido, ina iya zuwa a baki. Wani lokaci mutum ya san yana da shi, wani lokaci bai san yana da shi ba. To shi sa aka ce idan ka ga abin da ya bata maka rai, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka ga wani abu da ya faranta maka rai, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. In ka ga wani abu da kake so amma ba za ka iya samu ba, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Domin idan ka ga mutum da sabon motarsa kuma ka so ta amma kuma kai ba za ka iya saye ba, ranka ya ɓaci, to sai ya je ya haɗari, ko ya je ya buga ta a wani wuri, ko a zo a sace ta, ko wani abu. To shi za ka ce kai baka san kana da shi ko baka da shi ba, to ko me ka gani ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ka yi murna saboda kada ka sani ba ko kana da kambun baka ko baka da shi. Mafi yawan lokaci a ido yake, da Allah ya ce la yazilqunaka bi absarihim. Sannan kuma akwai na asiri da mutane sukan yi wannan asiri da sun kalli mutum ya cutu. Akwai shi kamar yadda aka yi shi a ido misali. To shine na ike gaya maka cewa abin da ake cewa ainul lama wa hiya allati tusibu ma nazarta ilaihi bisu'in, shine illar da take samun abin da ka kalle shi ba da kyakkyawan niyya ba. Babu ma yuqalu ala kharraj wa basratu wa nahwihima, babin abin da ake addu'a ko ake faɗa akan cewa abin da ake faɗa akan al-kharraj wal basara wa nahwihima da makamantansu. Wa fil babi, a game da wannan abin da muke karantawa yanzu, akwai hadisu Aisha, hadisin Aisha biya wa yuqra'u alaihi, ko kuma a karanta masa. Ruwina, mun ruwaito fi kitabi Ibn Sunni an ba'da azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anha qalat, wata daga cikin mata annabi take cewa dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo wurina, wa qad kharaja fi asbi'i basara, wani abu ya fito a ɗan yatsata da ake ce da shi basara. Faƙala, sai annabi ya ce indaki zariratun, kina da wani abu da zaki tofa a jikinsa, kamar kyalle, kamar auduga da duk wani abu da ya kama da haka.
Yace to fa wada'aha alaiha, ya ce to dora akai, ko dan yatsanka, ko kuma ka ɗauko wani ɗan kyalle ka ɗora, ko wata auduga ka ɗora. Wa ƙala, ya ce ƙuli, to ki ce Allahumma musaggiral kabiri wa mukabbiral sagiri sagir ma bi. Ya Allah wanda yake ƙanƙantar da babba, yake girbi, ke mai da ƙarami ya zama babba, yake musaggiral kabira, wanda yake mai da babba ƙarami, wa mukabbiral sagira, wanda kuma yake mayar da ƙarami babba, to Allah ka kankanta wannan abin da ya fito min a hannu. Faɗu fi'at, shi kenan ko sai warki. To gashi zai gaya maka. Ya ce ƙultu, na ce albasaratu bi fatahil ba, ka yi ɗigo, ka yi fataha a kan ba ɗin, ka ce ba almuwahada, ɗigon nan ƙwaya ɗaya baya ba, wa iskanu sa'i, kuma ka yi ɗauri a kan caɗin almusallasa wanda ake ɗigo uku, wa bi fatahiha aidan, ko kuma duk kai musu fataha. Lugata ne, harshe ne guda biyu, ko ka faɗi wannan, ko ka ce basara, ko kuma Basra, ko Basra, ko basara. Wa huwa kharaju sigarin, shine ko ɗan karcewa ko ɗan abu zai fito maka ɗan kululu kaɗan kaɗan. Wa yuqalu basara wajhahu wa basara wajhahu, kamar pimples, pimples ake cewa ko ƴan ƙurajen da suke fito ƴan mata da suka balaga ko suna haila, to shi ake nufi da basra ɗin. Ya ce wai yuqalu cewa basara wajhahu, fuskarsa ta cika da waɗannan ƙuraje, ko kuma wa bisira bi ƙasar sa'i, bisi wa fatahiha, ko basa wa dammuha, ko busa, salasu lugatin, harshe uku ne. An gane? Wato wannan pimples da yake fitowa 'yan mata, to idan ƙurji kamar maruru misali, kamar wani ɗan kirci da zai fito maka. Wa amma zarira, amma zarira fa hiya fatatun, asali ma'anarsa kamar budurwa kenan, amma kasabun min kasabi ɗibi, ɗan ɓabo ne kamar ɓawon rake, kamar ɓawon kara da wani abu da ya kama da wannan. Min kasabi ɗibin, asalinsa ɓawo ne na turare, yuja'u bihi min hindi, daga Indiya ake samu, Indiya ake samu shi. Kamar yadda ka san turaren ud, kaga a jikin bishiya ake sassaƙo shi, kamar yadda ka san turaren al'ul da duk wani turaren wuta daga jikin bishiya ake sassaƙo shi. To wannan ɓawon shi ake nufi, amma asali abin da ake nufi ɗan abin da zaka ɗora kawai, ko itace ne, ko kara ne, ko kyalle ne, ko auduga ne, ko me. An gane? To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallah. Allah ka ba lafiya. Allah ya sanar da malam abin da ban sani ba. Wanda bawan Allah ne, sahabi ne, ko wanda ya tafi na ba da labari a ƙasashen manya-manyan sarakuna kafirai, yana ce ya taɓa ganin shugaba da bai taɓa ganin irinsa ba. Idan ya saki kokawa ake a kaki, idan ya taɓa kokawa ake a zaki, idan ya ƙyamu kokawa ake a ƙarfi, bai taɓa ganin shugaba irinsa ba. Aka rama kalla, sahabi ne wannan ba Allah ko kwaɗayi.
Sunansa a'a, lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya, to wanda mutanen Makka suka aiko wajen annabi shine Mas'ud ake kiransa, Mas'ud.
Ina tare da
Ba sahabi ba ne, ba musulmi ba ne, ya zo wajen annabi ne a yi sulhu.
Haka da shi.
To eh. To ai da irin waɗannan ne da mutane ba sa tsaya su kalli abu da basira, cewa ka yi sabon gida ka je a sauke ƙur'ani a cewa bai da asali. To ya gaya masa ana neman hadisi ake so da zai ce a yi ko kada a yi? Ba addu'a ka je kai a gidanka ya halatta, tunda hadisi ya ce inda ake karanta Bakara a gida ba abin da zai same shi. Waɗannan duk ƙarancin fahimtar addini ne da mutum ya dinga tunanin ya fassara addini da ka. Ai wannan baya cikin ayyuka na ibada da kake sauraro.
Ya halatta ka je gidanka a karanta ma Qur'ani ka gina sabon gida, tunda hadisi ya ce a karanta Bakara da Ali Imran a gida. Ka fahimta? Amma mutum ya ce yana bai da asali, me rashin asalin? Annabi bai ba. Ai ba kowane abu ne ake neman annabi ya yi ko bai ba. Duk ƙarancin fahimtar addini ne ke kawo waɗannan abubuwa. Shi ma kansa akwai ayyukan da yake yi da sunan addini, amma annabi bai ba. In ka tambaye shi maka maka zai. Ka fahimta? To saboda waɗannan hadisan ne shi yasa 'yan Ƙadiriya suke ganin Fatiha tana da wani abu na sirri. Na'am? Eh. Na ƙarshe? Wanne na ƙarshen? Cewa babu shi ne ƙurji kan. Eh, ƙurji ko kuma wani ɗan yanka a hannunka ko pimples, yauwa shi ake nufi. Ko ƙarzuwa ma? Eh, dama shi ne, ai mu yanzu ba wai san ƙarzuwa. Amma pimples ai an san shi. Asalinsa ma'anarsa ƙarzuwa, amma ai ba a yin ƙarzuwa yanzu. Ko ana yi? Na? Sai yan wato da yan ran da ƙarzuwa duk su ake nufi. To amma yanzu ai babu su. Amma kowa san pimples da suke fito a eh to shi ne. To. Kare yana da amana da biyayya, doki yana da mutunci, giwa tana da mutunci, tana da zumunci, tana da haƙuri, tana da hankali. Na? Ka gane kare yana da cikakkiyar biyayya ga mai gidansa, kuma baya cin amanar mai gidansa, kuma a shirye yake taimaki mai gidansa ko kuma ya kare mai gidansa. Kaga to ai sifarsa ce. Shi kuma doki shi ma yana da mutunci, domin doki in ka nemi ya yi luwaɗi da ɗan uwansa doki, ka kashe shi, ka lalata shi. In aka nemi doki ya barbari ɗan uwansa doki, to shi ke nan cuce shi, saboda yana ganin an wulaƙanta shi. Sannan kuma yana gadi, in ya ga in dare ya yi ya ga abin da bai yi da shi a cikin gida ba, yana yin haniniya da wayansu alamu da zai nuna cewar shi akwai abin da bai yi da shi ba a gidan. Da haka yana da nagarta irin tasa. Ita kuma giwa tana da zumunci. Duk wanda aka waye gari idan aka ce ɗan giwa ya rasu, ‘yan uwanta giwaye su za su zo su ɗauki wannan ɗan su rene shi. Idan kuma uwarsa ya zama da cewa uwarsa ta mutu, kakarsa za ta ɗauke shi ta rene shi. Kuma idan aka haifi ɗan giwa, duk inda giwaye suke za a kirawo su su zo wajen barka da suna. An fahimta? Sannan kuma in ita ba ta zalunci, in ba a yi mata laifi ba ta hukunta mutum. Duk ran da kaga giwa ta yi fushi, to an mata wulakanci ko an zalunce ta ko an cuce ta. Da haka kamar a irin ƙasar Indiya kaji an ce ta yi kaza, ta yi kaza, laifi aka yi mata. Amma ba ka yi mata laifi ba ruwanta. Kamar yadda aka ba da labari da cewa wasu mutane sun tafi yawon farauta, suka nemi abinci suka rasa, sai wani samo ɗan giwa ya kawo cewa a ci. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, a'a, bai kamata mu ci ɗan giwan nan ba. Sai aka ce ya kai rubu da mu. Suka feɗe, sai koma can gefe guda ce shi ba ruwansa. Suka feɗe, suka gasa, suka cinye. Da giwa bata ga ɗanta ba ta shiga yawo, ta same suna bacci. Dole ta shinshina ta ji ƙanshin naman ɗanta, sai ta taka shi, duk ta kashe su. Amma shi wancan da bai ci naman ɗanta ba, da ta ƙinƙe ta shinshina ta ji shiru, ɗaukarsa ta fita da shi daga daji ta kai shi waje. Da ka ji tana da mutunci. A cikin duk dabbobi babu mai mutuncinta da haƙurinta. Baiwa ce daga Allah. Wani lokaci suna gani da zuci, zuciyar tana haska musu wani abu, su ga cewar ka ci abinci, suna ji, suna gani cewar Ka ci shinkafa, ka ci tuwo, ka ci ɗan wake, ka ci dinkin, suna ji. Zuciyarsu tana hango musu wannan, kwakwalwarsu tana hango musu waɗannan abubuwa. Haka ne, suna gani gwargwadon daraja daraja ce. Wani a nan ina iya ganin abin da baka tsammani, ba ma kawai sai a cikinka ba, ina ganin abubuwan da a cikin mutane mutane ba sa ganin su. In misali kanka yana hayaki, shi zai iya ganin hayaki na fita daga kanka. Misali an maka asiri, zai iya ga cewar ai ga asirin na jikinka, yana gani. Ya danganta. Ya halatta a karɓi maganin su. To suna ba komai kawai. Dan kare ya shafi jikinka ko ya lashe jikinka ba komai. Hadisi kawai cewa in ya lashe kwano, ka gane kwanon da zaka ci abinci, saboda wani lokaci na da cutuka a bakinsa. Da haka in ya lashe kwano, saboda shi ba shi da wani abu, ya shiga bola ya ci abinci, ƙazantar da yake ci zai iya zama yana da bacteria a ciki. Da haka shi sa aka ce in ya lashe kwano a wanke, saboda gudun kada ya zama da cewa ka ci da ƙwayar cuta. Amma ban da haka ba komai. Eh, ya halitta kai za a tsaye ko kana gudu ma ka yi Allah, ba komai. Na'am, ka dawo inda ka saba zama don a ji ka sosai. To, amma yau ba tambaya huɗu za ka yi ba, yau wace. Kafin ka kwanta bacci a wannan ranar daga safiya zuwa dare, me ɓata maka rai? Wani farin ciki kake yi? Na? Ka samu? To, ai shi ne farkin da kai. Ka fahimta? To, bismillah. Ya haƙuri ba, to, faɗi. Na? Eh. Ƙwarai. Gaskiya ne. To. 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 A je ka. To, amin. Wancan na farko da ka ce Fatiha. Fatiha tana da sirri da yawa domin ta ce Ummul kitab. Shi yasa ake karanta ta. Kuma karanta ta yana da kyau. Ko ka ce da karanta ta gari banza, ko kuma duk lokacin da cikin wani yanayi ka karanta ta, Allah zai biya maka buƙata. Ka fahimta? Har Elish ya rubuta littafi musamman akan haka. Ka fahimta? To, amma maganar istighfari ko ka dirfafi istighfari, amma kada ka dinga addu'a. Yawwa, sai dai ka dimfari istighfari, amma kada ka dinga hada da addu'a, kawai kai ta istighfarin. Yawwa, amma asma'ul husna ɗayan biyu ne, ko dai ya zama na cewa ka karanta wanda ya dace da bukatarka, ka gane, ko kuma ka yi jumla, ka ce ya Allah ina roƙonka da sunayenka wanda na sani da ban sani ba, ko kuma abin da yake damunka ka duba a sunayen Allah wanda ya dace ka ɗauko shi ka yi amfani da shi. Na'am? Na'am? Eh, Elish Wani babban malami ne a Misra, Ilish sunansa, to ya rubuta littafi akan Fatiha, falalarta da alherinta da amfaninta da ita da bismillah. Yawwa. To karanto?
Wannan shi cewa yan uwarsa ce ta bashi kuɗi ya haɗa da nasa yake juyawa, to kuɗin sun yi kauri, yanzu zai yi zakka. A kuɗinsa za a yi zakka ko a kuɗinta?
Cewa ya uwarsa ta ba shi kuɗi ya haɗa da nasa yana juyawa, amma ya kuɗin sun yi kauri, in an tashi zakka fa da kuɗinta da kuɗinsa duk zai haɗa ya zakka. Kada ya gaya mata, sai dan ya ware kuɗin zakka ya ci to ga zakka wa zaki ba, to a nan za ta yi abin da ta ga dama. Amma in ya gaya mata zai zakka ba za ta yadda ba. Yau ce da lokacin zakka an cire zakka ga abin da ya kama na zakkaki, in ₦1,000 ne ya gaya mata 500, kada ya gaya mata ₦1,000 ne, sai ya kawo mata 500 ce gashi nan me zaki, wa kike gani ya kamata a ba, za ta karɓe kayanta ta ce ga wanda za ta ba. To kaga in ta yi son zuciya, kaga 500 ɗin kuma sai je ba inda Allah yake so. Sannan kuma ya kare kansa kada ta ɗauka kuɗin suna da yawa, ta je ta ɗebo rigingimu ta kuma kawo musu aka. Ka gane? Yauwa. Ko kuma baɗi ta ce to ina zakar nan take, ta ɗora masa wahala.
Wai dan kuɗin cefane da mata suke ragewa suna yin bukatunsu.
Ya halatta. Tambaya yake wa kuɗin cefane da in ya ragu mata suke bukatu. Ya halatta. Yanzu a duk cikinmu nan mutum nawa ne duk wata yake ba matarsa kuɗin siyan ƙunzugun al'ada, kuɗin pad, audugar da ake yi da mata suke sawa? A cikinmu nan gaba ɗayanmu nan idan aka ce sai wanda yake bayarwa duk wata zai fita, to ba mu da yawa wanda za mu ƙi fita ko wanda za mu fita. Waɗanda ba za mu fita ba mun fi yawa akan waɗanda za su fita, ko? To sannan kuma 'ya'yanka idan suka zo da rigima, wa yake ba su kuɗin siyan gyaɗa ko kantu? Idan ta yi baƙi, wa yake ba su kuɗin ɗan wani abu da za su siya? Idan ka manta baka ba ta kuɗin mai ba na shafawa, wa yake ba ta kuɗin shafa ma ko hoda da jambaki ije liman ko? To za ka ba haka ba ne. Eh. To masu buƙata Allah ya faranta musu rai da biyan bukatunsu da sa albarka a ciki. Wato abin da ake so a faɗa na minti 2 shine kowannenmu yana da masaniya kan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. To ba magana ce, ko da yake an yi hira da wasu a radiyo na BBC, ba magana ce na ƙi ga America ko ga Europe ba, ba ko magana ce na so ko ƙi ga Rasha ba. Magana ce na duniya da fitintunin duniya da kuma rigingimin duniya. A yau duniya tana cikin hatsari saboda shugabanninta abin da yake gabansu kuɗi da mulki shine kansu. To wannan kuɗi da mulkin nan wanda kuma a kansu ne suke ta yin abubuwa na technology, kowa yana ƙoƙarin ya zama ya ana ta gasa a kan abin da ya shafi ƙere-ƙere na zamani da shauransu. Da ka fitintunu ne masu yawa. Kada ka kalli America ko ka kalli Europe ko ka kalli NATO ko ka kalli Rasha ko ka kalli Ukraine, ba shi za ka kalla ba, duniya za ka kalla. Da farko dai kowa ya san ga fetur Allah cewa ya ƙara tsada, wanda yake wannan kamar wani abu ne mai kyau, amma ba abu ne mai sauƙi ba, musamman a ƙasashe irin namu da ba ka da tabbacin ribar da za ka samu ma a kai, sai dai kawai 'yan duniya su more. To da haka yana da kyau mai roƙi Allah don rahamarsa da jin kansa ya kawo ƙarshen yaƙin nan, ya kuma kawo sulhu tsakaninsu, ya kuma ceci ta Ukraine. Wannan muhimmi ne domin na yaƙi irin waɗannan na rigingimu ba ma tsaya mu kalli asalin yadda abubuwa suke da tushensu da tarihinsu da yadda suke tafiya, sai mu ɗauki wanda muke so ko mu ɗauki wanda muke ƙi mu dinga gina hukunci. Ƙi da so har abada ba sa koyaushe mu dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo sulhu tsakanin Rasha da Ukraine, ya kuma taimaki ceci Ukraine, domin rashin ceton Ukraine daga halin da take ciki to buɗe kafa ne na cewa ita Rasha Ta koma abin da ya same ta 1991 na Gorbachev, da aka zo aka rushe daular Rasha. To za a koma wajen dawo da ita. Wajen dawo da ita rigima ce sabuwa da yaƙi sabo wanda baka san inda zai tsaya ba. Kuma babban matsalar shine mu ƙasashe da muke saduwal masu tasowa, mu ne za mu dinga biyan farashi. Za ta kai amfani da sojojinmu ko da kuɗaɗen ƙasarmu, wanda kuma ɗora musu nauyin da mu ma zai shafe mu. Da haka kuma zai cuci abubuwa da yawa, ba kawai tattalin arziki ba, a rayukan al'umma. Da haka wajibi ne mu yi addu'a akan cewar Allah ya Ubangiji ya kawo sulhu da sasantawa tsakaninsu, kuma Allah ya ceci ta Ukraine, ba wai saboda America ba, ba wai saboda Europe ba, ba saboda NATO ba, a'a, saboda fitina, saboda fitina. Kuma wannan sharri na nukiliya wanda suke ganin mallakarsa ya sa an zauna lafiya ba a yaƙi, to kuma shi yake ziga kowa yake yin tsiyar da yake yi, saboda yana ganin gashi ba kamar India da Pakistan ba ne. India ta mallaki makamin nukiliya, Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, wannan ya taimake su su zauna lafiya. Amma ba daidai yake da rigima tsakanin ƙasashe guda biyu da suke jin sun isa a cikin duniya ba. Da haka fitina ce babba, amma ba dole ne a kalle su da scenario ɗin da aka sani ba. Da haka wajibi ne mu dinga roƙon Allah, Allah ya sulhunta tsakaninsu ya kuma ceci ta Ukraine. To kuma Alhaji Sale za a ɗora wa 'ya'yansa aure, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya tsare fitina, kuma Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya faranta musu rai a wannan aure da za a yi. Akwai Alhaji Garba Adakawa wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Masa'udu Cunkoso, yayan Jafaru Malam Daji Madobi na local government, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Malam Iliyasu Kura, kanin Malam Lawan Butal Kura. Akwai mahaifiyar Honorable Shu'aibu Muhammad, tsohon sakataren ilimi na ƙaramar hukumar birni, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Nasiru dan Alhaji Musa Mai Taki Garko, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma kanin mahaifin Malam Mustapha Ladan Umar na Umar bin Khattab, wato akwai kanin mahaifin Malam Mustapha Ladanin Umar bin Khattab, Malam Mustapha da yakan yi limanci kuma yakan yi ladanci, da kuma kanwarsa dai shi Malam Mustapha dai da take Kankiya a Katsina State, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Alhaji Iliyasu Sambo, kanin mai girma Alhaji Namadi Sambo, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Shu'aibu Ibrahim, tsohon darakta na local government. To muna fata waɗannan Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu ala. Dr. Adi Ahmad da Alhaji Bashir Tofa da ragowar waɗanda Allah ya wa rasuwa, Walin Daura, Malam Ado Gwaram, duk Allah ya ba su rahama. Malam Adamu Gwaram shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, ko kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.